Kalaman da ɗan gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kan halin da al'ummar Najeriya suke ciki na wahalhalu ya samar da cece-kuce tare da tofa albarkacin baki a Najeriya. Ɗan gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, wato Seyi Tinubu, kamar yadda kuke gani, ya yi kalamai akan halin matsi da wahalar rayuwa da al'ummar Najeriya suke ciki a daidai wannan gaɓar, wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Instagram kamar yadda kuke gani a jiya Litinin 19 ga watan 2 na shekarar 2024. Wanda ɗan gidan shugaban ƙasa yake bayyana cewar sam halin da ake ciki a Najeriya ba abu ne mai daɗi ba. Wato ba abin jin daɗi ba ne wanda ya kamata a ce tuntuna an wuce wannan matsalar da ake ciki tun a shekarar da ta gabata. Wanda kuma ya ƙara da cewar ya so a ce ba a cikin wannan hali ake ba a daidai wannan gaɓar. Wanda kuma ya ƙara da cewar ya so a ce ba a irin wannan yanayi da wannan hali ake ciki ba a daidai wannan gaɓar. To amma al'ummar Najeriya haka za a yi haƙuri a jure baki ɗaya. A ci gaba da juriya, wanda jin daɗin kuma zai zo nan gaba. Kalaman ɗan gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan kamar yadda kuke gani, wanda ya wallafa, kuma hakan ya samar da martani daga mabambantan mutane a Najeriya. Inda tsohon mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, wato Reuben Abati, ya bayyana cewa har ɗan gidan shugaban ƙasa Seyi Tinubu yana da ƙarfin gwiwar da zai fito da ƙarfin hali ya yi wannan batu, ya tsoma bakinsa kan halin da Najeriya take ciki. Kamar yadda kuke gani, shi ma ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Twitter. Inda shi ma a hannu guda fitaccen mawaƙi a Najeriya Charly Boy, kamar yadda kuke gani, ya wallafa a shafin nasa na X. Yana mai bayyana cewar ɗan gidan shugaban ƙasa yana wannan batun ne a daidai lokacin da yake iya ɗaura agogon naira miliyan 350. Kamar yadda kuke gani, ya ɗauko agogon tare da na hannun ɗan shugaban ƙasa da kuma lissafin su, kamar yadda idon ku yake gane muku. Wanda da yawa al'umma ke ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kamar yadda kuke gani kan wancan batu da ɗan gidan shugaban ƙasar yayi, inda wasu ke ganin cewar sam bai dace ya fito ya wannan maganganun ba, domin kuwa shi bai ma san halin da ake ciki ba. Sai dai ko kuwa naku ɓangaren, yaya kuke kallon wannan kalamai na ɗan gidan shugaban ƙasa Tinubu? Kuma yaya kuke kallon kiransa na a ƙara yin haƙuri, akwai daɗi a nan gaba? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.